Ya yi shamaki, ya yi daga sai ya naɗa hakimai. To ga ya shige mu kenan, mutane ba su fahimci ma meye addinin ba tukunna. To wannan reshe ne na uku na risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Reshe na huɗu shine na ƙarshe, shine al-mu'amalatu wal ishra. Al-mu'amala ta ƙunshi mu'amala tsakanin masu mulki da talakawa. Yaya mai mulki zai tafi da talaka, ya talaka zai zauna da mai mulkinsa, ya zai masa biyayya, ya zai gabatar masa da nasiha, zai gabatar masa da abin da yake da shawara a kai. Sannan kuma ya ƙunshi harkar saye da sayarwa, mu'amala tsakanin ubangida da yaransa, tsakanin abu mai ciniki da wanda yake ciniki. To kuma ishira ta ƙunshi zaman aure, ta ƙunshi zumunta, ta ƙunshi makotaka. To wannan ita ake ɗauka. Na tabbatar ƙungiyoyin nan wa'annan abubuwan suke so su ɗauka su kai wa al'umma ta duniya a gani. Wannan ita ce wato hadaf wanda yake am. To sai kuma gaya, burin da ake so a cimma, shi ma na tsaye da shi akan abu birak. Duk abin da ake so a cimma da duk abin da ake yi shine litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, domin kalmar Allah ta ɗaukaka. Kowa ƙoƙarin da yake yi kenan. Wannan litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, shi ma ina son mu fahimta, mu yi ƙoƙari akan wannan, mu koyi darasi daga sabon Annabi alaihi salam. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu ya yi shema a wajen fagen yaƙi. Shi na daga cikin wanda masana tarihi da sanin ƙira jikin ɗan adam suke cewa Khalid a zubin chromosome ɗinsa shi ana tsammanin YY ne, ba YX ba ne, YY. So da ka yake da ƙarfi, yake da juriya. A raƙin Mu'uta sai da ya karya takobi 9 wanda su ne zaratan takuba, sai da ya rasa takobin da zai karɓa, sai da ya keta mutum 100,000 daga farko har ƙarshe ya fito. To wannan ranar da ita inda aka je yaƙi an gama, amma ana cikin wannan sai na Umar ya ce ya cire shi. Wanda aka bawa aka ce shi za a ba, sai Khalid ɗin da ana gama yaƙin sai ya masa munna, sai ɗauka annashuwa ce ta nasara, sai ce bai ta bacci kai aka naɗa. Ya masa mubaya'a ce zan bi ka yanda nake da nake aiki yanzu ma haka zan yi. Domin Khalid baya yaƙi don Khalid ya ɗaukaka, baya yaƙi don ya samu suna, yana yaƙi ne litakuna kalimatullahi hiyal ulya, ko ƙarƙashin wa ya ce zan yi wannan aikin. Karatu ne gare mu, yaƙi ne da zukatanmu, mu fi ƙarfinsu, mu zama Allah muke dosa da duk abin da muke. Duk ran da kaga wani ya fito yana harkar addini ya karɓu, da kaji sosuwa a zuciyarka baka da lafiya. In ka kuskura ka mutu da wannan, to ka mutu da sharri. Domin da ka ga wani ya karɓi ya ɗaukaka, abin da za ka ji daɗi shine ka samu abokin taya aiki. Abin da kake yi zai ɗora a kan naka, ko kuma ku zama kun gwama. Kamar yadda zare in kana ɗinki ka sa sili ɗaya, ƙwarinsa bai kai in ka sa sili biyu ba, ƙwarin biyu bai kai in ka sa uku ba. Da ka ga wancan ya kulle sai kai munna cewa Annabi alaihi salam ya sake samun wakili. Amma da zuciyarka ta so suka cutu. Ina jan hankalinmu mu kula da wannan darasi da aka samu daga Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu. Kuma karatun da malam yayi a farkon buɗe wannan ya gaya mana, Allah ce man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Kowa akwai ran da zai gamu da Allah. In yana so ya gamu da Allah salin alin, to falyamal amalan salihan. In yi aikin nagari bai isa ba, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar ya da wani tsoho ne ya shiga aikin, ko kaka ya shiga Allah ko zai fita, zai rabu da mutum. Saboda haka wannan shine hada gaya babba da kowace ƙungiya da duk wani mai ƙoƙari akan musulunci yake so a samu. Na biyu shine nailu mardatillahi, samun yardar Allah.
Ita kaɗai ce take samuwa, amma ta mutane ba ta samuwa. Ridan nasi gayatun la tudrak. Yadda mutane ba ta samuwa, kuma daman ba ta da amfani. Suka yadda da kai ma ka yi aikin baban giwa. Yardar Allah ita ce take samuwa, kuma ita ce take da amfani a duniya da lahira. To ƙungiyoyi suna aiki don samun wannan. To na a dunkule abin da zan ce kenan. To sai kuma in koma in yi magana akan ƙalubale. Ƙalubalen da yake gabanmu mu musulmi da muke da rai da ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaiku, ƙalubale babban da ya fi kowanne shine jarrabawa daga Allah. Ahasiban nasu an yi turaku an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanun. Dole ɗan adam musulmi ya zama kamar dabino, don daman da shi Annabi alaihi ya kwatanta dabino. Shi dabino malamai sun fidda wajen shaba kamanceceniya mumini da dabino, sun fidda ita wajen guri 10. Amma daga cikin wanda zan iya ba mu misali a ciki, shi dabino yana ƙara shekaru ne ko yana ƙara zaƙi, yana ƙara inganta. Haka mumini yana ƙara shekaru, yana ƙara zama mai amfani. Sannan dabino in akwai shi a guri to baka buƙatar shara. Amma kana da darbejiya ko wata makamanci ta, in rani izo ganyen kaɗewa yake, kullum a cikin shara kake, amma dabino baya wannan. To da ka mumini shi ma babu randa za a waye gari zama da shi zama illa ko a dinga damuwa. Sannan dabino idan ana iska ta taso baya rangaji, ya dama, ya hagu, ya gaba, ya baya, kamar yadda sauran itatuwa ganyayyaki suke, su yi nan su yi nan. To shi ma mumini duk wata musifa da za ta taso da wani ƙalubale ba zai girgiza ba, zai fita lafiya. Wannan shine ita ce jarrabawa. Idan Allah ya jarraba mutum ya yi haƙuri, to in ya ci wannan jarraba shi kenan ya samu abin da ake buƙata. Jarraba wajen bin Allah, a yi haƙuri. Jarraba wajen barin saɓon Allah, jarrabawa akan wata musifa da za ta iya tasowa, in mutum ya yi haƙuri a wannan to al'amuran za su wuce, kuma watan kwaram ɗaya yake. Sai na biyu ƙalubalen shine muguriyat, abubuwan da suke ruɗar ɗan adam. Su kuma Annabi alaihi salam ya gaya mana, ma ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i lil mali wa sharafi ala dini. Kuraye guda biyu ko kirkeci guda biyu ko sayaki guda biyu masu tsananin jin yunwa da aka sake su cikin dabbobi, bannar da za su yi wa garken dabbobin ba za ta fi bannar da san kuɗi da san ɗaukaka za ta yi wa addinin mutum ba. Sauraka duk wanda ya zo ya saka harkar musulunci a gaba, to kar ya nemi ɗaukaka, kar ya nemi sai suna, kar ya nemi kuɗi. Allah kawai zai saka a gaba. Amma muddin zai wayi gari so yake ya samu wani abu ya mai da musulunci ya zama sheƙa wacce zai shiga ta yi lib ya shiga ya huta, to ba inda za shi. Kuma wannan abin da ya saka a gaba ko bari zai ko ba jima sai ya wurgaje, sai ya lalace. Kuma addinin za a biyo ta hanyarsa a haɗa baki a cuci addinin. In yana son ɗaukaka, shi ma za a tara masa ƙasa a kamba shi, shi ma zai bari addini ya samu cutuwa saboda ɗaukakar da yake so zai yi. To wannan shi ma na daga cikin ƙalubale wanda ya kamata mu yi la'akari da shi, mu kiyaye domin cimma nasara. Sannan ƙalubale na uku su ne wanda Sheikh Ibrahim Laqani a cikin Jawharatul Tauhid yake cewa summa fil kalasi minar rajimi summa nafsi wal hawa faman yamil li haula'i kargawa. A nemi tsari a gurin Ubangiji daga sharrin rajimin shaiɗan. Yana nan yana da abubuwa na ruɗi, muruɗi ne. Zai bullo maka nan, ya bullo maka nan, ya bullo maka nan, ya bullo maka nan ta hanyar wasuwasinsa da kuma nasiha irin wanda yawa Annabi Adamu alaihi salam ya fita shi daga aljanna. In iqasama kuma inni lakuma Laminan nasihin. Hujjatul Islam al-Ghazali ya ce har yau har gobe na 'ya'yan Adamu haka. Sai ya shirya mutum wannan, sai ya shirya mutum wannan. A cikin Alkashi wata biyu sai da ya kawo maganar malamai, ya ce idan suna harka ta addini sai ya ga wani ya fice yana karɓuwa, sai Iblis ya lallaɓo ya saɗaɗo, sai ce da malami, ba fa hasada kake mar ba. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah ya shiri mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi jajayen raƙuma, wannan kake kishi da kar ya fi ka samun lada a lahira. Ce to lalataccen ya kunna maka wuta. Daga ran da kai da wannan, daga ran nan Allah ya zara hannunsa akan ka, ba shi ba kai. Saboda haka sai mun yi hattara akan shi Iblis. Haka yake yi, wargaza abubuwa iri-iri, ya cusa wa wannan manufa, ya cusa wa wannan. Sai ga mutane sun zo sun haɗu a ƙarƙashin tuta guda ɗaya ana harka, amma in ka bi su sama da rabi ba sa magana da juna. Me ya jawo haka? Iblis ne ya shiga, kuma suka kasa bin ƙarfin zuciyarsu. Haka ita ma zuciya, malamai sun ce a kabarsu min 70 shaitan. Kowannen mu nan zuciyarsa ta fi shaitan 70 shari'a gurinsa. Saboda haka sai mun fi ƙarfinta, mun take ta, mun yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, to za mu samu. Amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To sai ƙalubale na huɗu shine muhaddadatul aulama, wato plan da duniya take da shi na aulama, shine globalization. Yana da ƙalubale iri-iri wanda kusan duniya an maida ita ta zama kamar faifai, komai yana cikinta, abubuwa suna ta tasowa, harkar sha'anin addini tana ta zama tambal-tambal. Daga cikin abin da zan ɗan ba mu misali kaɗan, kwariya da labarai. Da idan alhazai suka tafi haji, ko ni a iya sani na, na san lokacin da alhazai suka je haji ba a sanin ranar da aka yi Arfa. Sai sun dawo sai su ce rana kaza aka yi Arfa, wataƙila i daidai da mu nan, wataƙila isaba. Amma yanzu da wannan aulamar ta zo, komai ake kamar a gida ɗaya, sai kuma mutane musulmi su bar koyarwa addini su ga homa homa. A ce Saudi Arabia su kaza ne, mu kuma nan Najeriya ga yadda mu gani ya saba, to sai mu tafa fituka sai mun daidaita da su, wanda ba ka'idar ilimi da hukunci ba haka ba ne. To kaga wannan ƙalubale ne da ya kamata a lura da shi, a kuma san yadda za a warware matsalarsa. Sannan daga cikin wannan ƙalubalen akwai shabaka, ita ce intanet da ake da ita, da take da faɗi da bincike da abubuwa da ake ta yi da gano abubuwa iri-iri. Ga su nan fal ana ta sakarwa duniya abubuwa. Sannan an buɗe web web na Yahudawa wanda za su sa tambayoyi da amsa wacce take diddafi ne a cikinta. Sannan mutane sun daina yadda da malamai da suke karatu. Kowa ya mai da kansa malami, zai je ya buɗe wani mai kuke ce masa ne, Google. Ya buɗe Google ya ce da shi zai duba. Da shi zai duba. Sai ka zo kai karatu shekara da shekaru gurin ƙwararrun malamai har ka kai wani abu, in ka faɗi hukunci sai wani ya ce a Google ya duba, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Akwai larabci da na yi gyara, waɗansu suka je suka duba Google, wai suka ce ba haka ba ne. Ce ko wanda ya kafa Google ɗin ƙarya yake da faɗa ya kwanta da ita. Ko shi, idan na san me nake. Na san me nake. In faɗi hukunci a larabci a kalma, wani ya ce Google, ce wani bai isa ba. Kaga an shiga shirme kenan. To saboda haka ƙalubale ne a gabanmu akan irin waɗannan abubuwa. Akwai wanda na dinga bin sa. Kullum sai ya fito a kafar yaɗa labarai, wai wata mace ce ita shekara ta 40, iyayenta sun hana ta aure.
Kullum sai comment ake ana ta zagin iyayen. Ai musulunci shine ya zo da wannan. Da aka samu 'yan uwa daga Ingila suka bi a hankali, sai suka tarar web ɗin na wani Bayahude ne, kuma namiji ne ke ta wannan shirya abin don ya dinga ɓata musulunci. Haka fatawoyi, sai a zo a ba da fatawa wacce take ba daidai ba, wanda ba shi da ilimi kuma sannan bai je ya raba masu ilimi ba, to zai yadda. A ƙarshe sai ya ɓata ya ɓadda mutane. Wannan shi ma ƙalubale ne da ya kamata mu lura da shi, mu kula. Sannan abubuwan da ake zuwa na banda ita kuma intanet ɗin, sai ita kuma social media. Ita ma irin wayan abun da suke ta gudana ɗin nan a ciki, shi ma abin da suke gudana, mafi yawan abin da jama'a suke ta tattaunawa shine mai wane yake ciki. Tattauna akan masu mulki, me yake gudana a yanzu, yaya tsada take, yaya arha take, wanda wannan ba tunanin masu hankali ba ne. Tunanin masu hankali takwas ne. Shine wato afkaru ulil aqali awul uqala samaniya. Takwas shine tunanin masu hankali. Na ɗaya, ma'adu, makoma. Duk abin da kake ka tabbatar ƙarshen alewa ƙasa, kuma komai nisan jifa ƙasa za shi, to ka lura da wannan. Sannan na biyu, wane irin shiri kake yi saboda ka gamu da Allah lafiya? Na huɗu, na uku, wane irin haɗari da musifa lahira take ɗauke da shi ga wanda bai ba Allah ba? Sannan na huɗu, ya za a yi ka kauce wannan haɗarin kai ya ritsa da kai, domin in ta ritsa da mutum sai ya mutu to ta ɓaci. Sannan na biyar, yaya duniya take, wani irin alheri ya shimfiɗa Allah ya shimfiɗa a duniya, sai ka bincika ka ga haka. Sannan na shida, yaya za a yi wannan alherin da Allah ya shimfiɗa a duniya mu same shi mu ci ribarta, domin an kawo mu ne duniya mu raya ta, ya za a yi mu samu wannan alherin? Yasa da yawa za ka ga harkokinmu da yawa duk dandankirin ce alawa kuturu, ba ci gaba. Yawa na duba wa'yansu kasuwanni da ake tafiya a ƙauyuka masu ci kwana 7, sai ga mota an yi balbela, ana ta tafiya da samari da 'yan mata da tsofaffi maza da tsofaffi mata. In na kalle su nakan ce wa'yannan tsofaffin mazan da matan da su ma suna daidai da wayannan samarin da 'yan matan, haka suka ci gaba da yi, kuma ga su sun so ba su kulla komai ba. Su ma wayannan matasan haka za su zo su kulla komai ba. Saboda me? Saboda ba su san yanda ake neman kuɗi ba, hanyoyin da za a bi masu sauƙi kuma amma riba ta zama ribis, ba a san wannan ba. Ba ruwan mutane da wannan. In ka kalli cikin birni, ka kalli Kano, ka ga yadda ta dawo, ka taho daga mil 9, ka taho har nan barikin soja, ko ka taho har gidan Tirayim, kusan gabar dama da hagu kusan ya kusan tashi daga gidajen zama sai ruwan ciniki kawai. Manyan tituna na cikin gari duk kusan sun kusan zama kurin ciniki kawai. Kai daga ganin wannan ka tabbatar ba al'umma ce mai hankali ta san yadda ake neman kuɗi ba. Dan wannan talauci ne a cikin ta, ba cin riba, ba samun kuɗi a gidan haya. Akwai ƙwararru da yan an tambaye su za su koya wa mutane yadda za a ma ba su. Teaching hospital ba abin da ya fi shi samun kuɗi. Kuma duk inda aka buɗe wayannan kantina, wanda ya ɗaibo kuɗin ya zo zai zuba, zai biya kuɗin shekara ɗaya, daga nan kuma za a shiga dambarwa da shi daga shekara ɗaya. Ƙarshe sai ya tattare ya ba su karɓi kullum sai tashi ya tsiyaci. Duk inda aka yi haka ake. To daga kallon wannan kasan babu basira, tunanin masu hankali, yaya ake neman kuɗi kuma riba ta zo da yawa. Sannan kuma aka same ta, ta ina ake kashe ta, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sannan me haɗarin duniya? Shine na bakwai. Na takwas, ya za a kauce wannan haɗarin a fita daga cikin talami lafiya? Wannan yana cikin abin da ya kamata masu tattaunawa a cikin social media wannan za su lura da shi. A kaucewa jita-jita, don bincike da jami'ar Baghdad ta yi a kan social media da intanet, ta ce da ita ce aka ce Saddam Hussein da yaƙi. Mafi yawan duniya in ana so a rusa gwamnati da social media da intanet ake amfani a ta yaɗa jita-jita, a ta yaɗa jita-jita, har sai talakawan ƙasa sun ji a ransu wannan gwamnatin ba su gamsu da ita ba. To mukiya za zo su ruguza ta, sannan su sawa talakawan ƙasar karkiya su ja su yadda ransu yake so. Wannan ya kamata mu zama masu basira, muna lura da wannan ƙalubale da yake gabanmu. To wannan shi ma a dunkule abin da zan ce kenan, sai in tsallaka kuma abu na ƙarshe, me ya kamata mu yi? Na farko shine mu sami husnul niyya, kyakkyawan niyya, domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Mu zo muna da kyakkyawan niyya. Sannan muna da kyakkyawan niyya, abu na biyu kuma mu zo muna da plan wanda yake mai kyau, well plan, plan mai kyau. Da yawa za ka tarar da mutum yana da kyakkyawan niyya amma ba shi da tsari. In ya taso yin abu, in ya kare, sai ka ji na cewa wallahi tallahi ni dai ba manufata kenan ba. To ba a san ka zama haka. Ya zama da niyyarka da aikinka da tsare-tsarenka zama dai kyawawa. Sannan hadafin da ake so a iyakance shi, gayar da ake so, goal ɗin da ake so a achieving, a iyakance shi. Kar mutum ya zama yana cikin wannan ya sauka ya koma wannan. Da abin da kuka tsara kuka ce shi kuke so ku kai, to kar mutum ya yarda ya sauka daga wannan ya shiga wani abin daban. Ko kaka ka waiwaya dama ko hagu, to ba za ka je inda za ka ba. Kuma za ku yarda da ni, tsakanin kare da barewa ba gudunsu ɗaya ba. Barewa ta fi kare gudu, amma in aka cuna shi kama ta yake. Saboda me? Saboda shi in ka cuna shi, kai da ka cuna shi ma baya ta taka, abin da ka ce ya bi kawai shi yake bi. Kuma haƙiƙi cewa ke iya ransa. Ita kuma barewa tana tsaya ta waiwaya, to sai wuyan ta ya zama a bakinsa. To duk abin da aka saka an kuka ce ga abin da za ku yi, to kar ku shigar da wani, ku zama kun tattara kun rikito abu 10, sai ku kare rayuwar ku ɗaya bata gyaru ba. Ku yi wannan, waɗanda su kuma suke da wani tsarin ku ƙarfafa musu gwiwa su ma su raya nasu. To da haka sai a haɗu a gaba, a haɗu a tsakiya, ƙarshe musulunci shi zai ci nasara. Wannan na jan hankalinmu akan mu kula da wannan. Sai kuma tansiki, shine coordination. Amma waɗannan suna nasu barkatai, waɗannan suna nasu barkatai, ba daidai ba ne. Misali, a yafe ni ga babban malaminmu, uba kakanmu, su a ɓangaren limamai, ƙungiyar limamai, ƙalubalen da yake wannan zamani na ƙarancin ganin girma, hatta na iyaye. Mafi yawan yara ba sa ganin girman iyaye. Kuma da yawan aka zo mutum ko aure zai yi, in yana da mace 'yar shekara 30 zai aure 'yar 25, sai na ce to sai kai haƙuri. Da imanin 'yar shekara 30 da 'yar shekara 25 ba ɗaya ba ne. Sanin ya kamata 'yar shekara 30 da wadda take 25 ba ɗaya ba ne. Ana'a da take jikin zuciya waccan da wannan ba ɗaya ba ne. Saboda haka suna da bambanci. Kullum abin yana ƙara ƙasa ne, komai yana ƙara lalacewa. A gano me ya jawo haka. Ya zama na yanzu a yi kuɗubar Juma'a ta zama balsamu, kamar iodine na guri ya yanke yana zubar jini, to za a sa abin da zai tsaye da zubar jinin. Algus ya riga ya zama ruwan dare. Sannan ga wani abu da ake kiransa da Larabci tanammur. Tanammur, kowa ka taba shi dage ne. In ka hau kan hanya kafin ka sauka ai maka a shari'a mai maiko ba za ta kirgu ba. Duk wanda wani abu ya haɗa ka da shi, daman fushi ne a ransa, zagi zai da mai da martani. Al'umma ta lalace wadda take cikin abu mai bin annabin da Allah alaihi salatu wassalam Allah ya koshi na ce inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay.
Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yuzawu an shay'in illa shanahu. To ita ce ta juye ta zama haka. To wanda suke hawa mimbari alhakinsu ne su gyara wannan. Sannan harasa wadda sahabi ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam akan cewa kulli fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayra, gaya min kalma a musulunci da kanka ban sake tambaye wani ba. Sai Annabi alaihi ce qul amantu billahi summa istaqim, ka jaddada imaninka kullun da kalmar shahada, sannan kuma ka inganta shi da kyakkyawan aiki. Sai ya Rasulullah, zaka kara mu ma akhawafu ma takhafu alayya? Sai Annabi alaihi salam ya nuna harshen sai ɗora hannun sai ce haza, wannan shi na fi jiya maka tsoro. Al'umma yau ta zagi kowa, ta soki kowa, ba wani abu ne a gurinta, kuma harshenmu ya zama kusan na annamimai. Duk kalmar da aka faɗa akan wani abu, to in wani ya tashi gabatar da ita zai fidda ita ne ta inda wancan in ya ji sai ya fushi. Sai an saita wa mutane yanda za su dinga magana. Ya allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. In magana ta zama ingantacciya, gara ɓasa biyu za ka samu. Yuslihi lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wannan ina jan hankali akan wannan. Sannan ina jan hankalin dukkanin ƙungiyoyi da suke da ake da su, wato su dinga yin rijista wacce za su zama wayayyu, su rijista da hukumar da ta dace su rijista da ita, kuma su dinga samar da cibiya wadda samun su ba zai wahala ba. Ko a ina a duniya ana neman su, wuri kaza za a same su. Sannan na biyar, ina jin hankali kuma ƙungiyar lauyoyi ta yi ƙoƙari ta haɗa kai da ƙungiyoyin addini domin ta taimake su. Kullum sababbin dokoki ake yi, wayansu dokokin aka yi suka shafi ƙungiyoyi, sai ka tarar ƙarshe wadda suka shafi musulunci za a yi musu illa. Amma ana tare da lauyoyi, za su bincika, za su ɗora su akan ƙa'ida, abin da zai rusa addinin za su iya faɗakarwa nan da na a fuskanci masu yin dokokin, a nusar da su cewa kar ku yi wa addinin da muke ciki illa. In addinin ita to fa duniya ba za ta zauna lafiya ba, domin iza dinu lam yakamul fala kanatid duniya. Lalacewar sha'anin addini shi yasa ƙasa take zama lafiya, amma addini yana kammale, kowa yana kan gwadabe, to za a zauna lafiya. Suna jin hankali a kula da haɗa kai da lauyoyi wanda za su ba da gudunmawa wajen saita ƙungiyoyin kar zama suna yin karo da yawan da za su zo a rushe su, da kuma dokokin da za a iya za su yi musu illa, za su iya faɗakarwa don a yi ƙoƙarin gyarawa. Sannan ina jin hankali akan jajircewa. Da abin da aka saka a gaba a jajirce, a yi ta yi ba ji ba gani. Wanda suke wa'azi na shigar da wanda ba musulmi cikin musulunci, to wajibi ne su zage dantse, su zage dantse su yi wannan, kowa da aljihunsa da kuma lafiyarsa da basirarsa da lokacinsa, sai a je a yi ta ƙoƙari ane kuma udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kar mu tattara mu dunkula a cikin birni kawai, sannan gefen mu gabaki ɗaya ana raje shi, wata ran sai dai mu ji an ruguza. Ya kamata a mai da hankali akan kewayenmu, waɗanda suke cikin musulunci ba ƙoƙari a mai da hankali a kansu. Ba ƙaramin haɗari ba ne mu ƙyale su. Wata rana da azumi mun je wani guri, da za mu je garin da azumi, wani ya zo ya ka takarda ya ce ga sunansa, ga garinsu, ga sunan mai gidansu, shi ya musulunta, mu je a yi musu wa'azi ko gidan sa musulunta, duk maguzawa ne. To da muka ji wannan sai muka shirya za mu tafi, amma ba mai gaban kanmu ba. Ba mai gaban kanmu, sai na je na samu Malam Ibrahim Umar Kabo, Allah ji kansa, na ce ga inda za mu. Sai ce to na umarce ku kuka je ku je gurin dagaci ku ce ni na turo ku. Muna zuwa gidan dagaci muka ce malam ne turo mu, sai sa riga sai ce ku so mu tafi. Muka je gidan muka tara mangajejen gida ne, tangame man gida ne, har da injin niƙa kamar gari. Motocinmu duka da muka je a cikin gidan muka dinga kwana. Amma duk matan gidan babu wacce zaninta da kaɗan ya haura cibiyarta, duk kirjinsu a waje. Ya wace to wannan gidan ba lafiya.
Ba na musulmi ba ne. Aka zo sai aka sa kujera, aka ce sai mai dagaci ya ce zauna. Na ce a'a, ba zan zauna ba, kai za ka zauna. Dan shi suka sani, ni ba sani ba, shi kuma shi ya san ni. Sai ce a zauna. Mai gidan ya fito, ana ce masa mai gida wani, ya ce me ya faru? A ce ai wani ne ya ce ya musulunta, ɗan gidan nan ne, in aka zo aka bincika abin zai yiwu. Sai miƙe, mai gari, me ake nufi da mu? Duk a tsallake ko ina sai mu aka raina, a zo har gidana a raina na ta wanda nake cike da kakanni ba daidai nake yi ba. Sai mai gari ya kwanta da hankalinka, ba raina ka aka yi ba, mai sai da riga ne ya ga mai buƙatar riga dinga nuna masa wata mai fuska haka. Sai ce to ba komai. Sai za ka ce ne magana. Sai na ce masa Hausan mu ɗaya da ku, jihar mu ɗaya da ku, komai iri ɗaya muke, amma wannan addinin yana da alheri, sai mu bakku mu zo mun sai ku shiga ba. Shi sa muka tsallako muka zo saboda yan uwantaka mai kyau. Kuma kai mai hankali ne, ka gambanta dabbobi da shanun gidanka. Sai miƙe ce a'a, shanun gidana ban fi su hankali ba. Yanzu in na saniya ta taho na taho za ta kauce, kai ku tunkuye ka za ta. Ka ce mun ba ta da hankali, sai duk da ka ba ta da hankali. Na ce amma wanda nake so gaya mun, kana da gona? Ya ce ito. Gaya mun gonar saniya ita take da ita, ce ba ta da ita. Za ka nuna mun iyakar gonarka ta gabar da iyakar gonarka ta yamma da ta kudu ta arewa? Ce ina. Ce to saniya tana da wannan? Ce a'a. Na ce gonarka sai ka tanadi iri, ka tanadi kayan aiki, da rani sai kai kufurtu, in ruwan shuka sauka za ka yi saran shuka, za ka shuka, za ka yi furi, sannan za ka yi ganaka, kuma sannan za ka zo ka yi maimai, a ƙarshe za ka zo ka yi sassariya, kuma in lokaci ya yi za ka zo ka yi cikaryar shura, sannan za ka zo ka ciri tumu, kuma za ka ci tumu. In ya bushe za ka zo ka yi girbi, kuma za ka yi sankaci, za ka ajiye wannan abu, in ya sha iska za ka zo ka yi yanka, za ka yi saɓula, za ka yi ɗauri, za ka yi hargiya. Sannan kuma za ka je rumbunka, in ya sha iska kuma za ka yi cushe. In ana buƙata za a dinga hawa da igiya a ɗauro a dinga kace. Kaga aikin mai hankali, ka gaya mun da saniya take wannan. Sai ya miƙe ya ce kai abin da zan gaya maka, uwata da ubana a kafirci suka mutu suka huta, ni ba zan mutu aljanna iyana suna kafirci ba, suna wuta ba, ku ƙyale ni. To kaga haka ake fama. Dole ƙungiyoyi sai da basira an shiga cikinsu an jajirce. Kuma lokacin da muke tafiyar wannan ba wani ke ba da kuɗi ba. Mai mota zai ɗauko mota ya zuba mata mai kawai. Kowa ya zo a shiga a tafi, in an je in aka ga mai rogo a sai ƙwarya ɗaya. Lokacin ba fiya watan ma. Dan abin da ya sawwaka kurin a sha a tafi. A shiga nan a fita nan, a shiga nan a fita nan. In gini za a yi, kowa zai je, kafinta a cikinmu zai aiki kyauta. Wanda yake mugini zai aiki kyauta. Mu da ba mu iya ba kawai gamo a ruwa, su za mu dinga ɗaukan bulo, muna ɗaukan ƙasa ana kaiwa nan da nan sai abin da za a yi. Sannan a je ana koya musu addinin a aikace, ya ake tsarki, ya ake alola, ya ake yin taimama, yaya ake yin sallah, daki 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 daki. To wannan abin yana da kyau a ce mun dage, mun tsaya tsayin daka, mun yi ƙoƙari wajen raya wannan abin. Sannan waɗanda suke ƙungiyoyi na makarantun allo da na islamiyya su ƙoƙarin yin amfani da manhaja wadda aka yi ta mai kyau, wacce za ta dace da tafiyar zamani dangane da koyar da Alƙur'ani da kuma koyar da yara karatun al'islamiyya. Sannan na ƙara jan hankali akan mafi yawan makarantun islamiyya, a yafe ni, mafi yawansu matasa ne suke kafawa, saɓanin da wanda dattawa ne suke kafawa, wasa baya shiga. Yanzu in sun kafa, wani 'yan mata ne a gabansa, wata ya gani tana zuwa a raya makarantar don ya ce na santa ko kuma su soyayya. Sannan In abu ya taso ba da za ka gaya babba ya kwaba. Ya kamata manya su shiga ciki don su yi wa yara jagora. Yaro baya nasara a kowace irin harka in banda aikin soja. Shi kadai matashi ke nasara, banda nan ba inda yake nasara. Saboda haka dole sai manya sun shiga yanda za su yi ƙoƙari su yi wa matasa jagora. Sannan a samar da manhaja ta bai ɗaya. Yaro yana unguwar Fagge da mahaifinsa su yi hijira su koma Gama ko su koma Brigade ko su koma Unguwa Uku. To in ya koma wata makarantar sai ka tarar abin da ake koya masa a nan ba shine a can ba, ba daidai ba ne wannan. Sai masu hankali sun yi amfani da hankali, to sannan za a samu abin da ake so. Sai kuma ƙungiyoyi na masu sana'o'i da 'yan kasuwa, su ma su yi ƙoƙari su yi ado da ikhlasi da gaskiya da amana da riƙe alkawari da kuma girmama wanda suka zo yin mu'amala da su da kuma inganta aiki. Sai kuma duk abin da za mu yi ya zama na akwai haƙuri a cikinsa, akwai kuma bin abu sannu-sannu. Domin duk abin da za a yi gaggawa to karewa yake. A bi shi a hankali, a hankali, a hankali har sai a warware. Kuma barde baya fargaba. Duk banda da kuga ta ɓaci, kar mutum ya firgita ko ya ɗauka ba za ta gyaru ba, za ta iya gyaruwa. Sai dai in ba a tsaya ba. In an tsaya aka nutsu ana yi, kar kuma ka ɗauka kai za ka yi nasara. Za ka sauke faralinka ne inda rayuwarka ta ƙare, ka ɗora ɗayan baya a kai, su kuma sai su ɗora. Su ma inda ta ƙare sun ɗora 'yan baya a kai, to za a yi nasara. Shi ne abin da Ubangiji yake sa da mu, in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. Haƙurin nan ba na a doke ka ka jure ba ne, ka sha yunwa, a'a, haƙuri ne na dawwama kan manufa, ka rayu a kai, ka ɗora na bayan ka a kai, su kuma su ɗora nasu, sai a shekarar 1000 wannan manufar ba ta yanke ba. Amma in za ka yi kai kaɗai baka ɗora na baya ba, kana wucewa cikin abin ya kare. To na jan hankali akan kulawa da wannan. Sai kuma mu dinga yi wa kanmu muraja'a. Duk abin da muka dinga yi, an zauna lokaci a zauna a duba a ga ina aka yi nasara, ina ne ba a yi nasara ba, inda aka yi nasara me ya jawo aka yi nasarar, inda ba a yi nasara ba me ya jawo ba a yi nasara ba. Wanda ya ja aka yi nasara sai a dafe masa, wanda ko ba a yi nasara da shi ba sai a ƙoƙarin rabuwa da shi a inganta a gyara. Sannan a ƙarshe nasiha ta, ina jan hankalin mu zo masu karɓar nasiha. Kada mu zama muna harka ta sha'anin addini waye gari ba wanda zai faɗa wa mutum ya ji. Mu zo masu karɓar nasiha, domin duk al'ummar da Allah ya halaka, ran da azaba za ta zo, kalma ɗaya annabin yake faɗa, na satu lakum walakin la tuhibbuna nasihina, yana fita azaba za ta rufe gari. To bai kamata mu waye gari nasiha tana zama mai yin karɓa, wato mai nauyi a gurin ba. Ana yin ta muna tabbatarwa nasiha ce, to kyakkyawan manufa ce, mu karɓa mu gode wa wanda ya yi mana nasiha. Sannan.